Kada ku manta ku danna mana subscribe idan wannan shine zuwanka na farko, sannan ka danna ƙararrawar sanarwa yadda da zarar mun ɗora sabon bidiyo za ka samu sako.
Assalamu alaikum jama'a, za ku saurari taƙaitaccen tarihin rayuwar fitaccen jarumin nan wato Shah Rukh Khan a taƙaice.
An haifi jarumin ne a 2 ga watan Nuwamba a shekara ta 1965 a New Delhi. A lokacin da aka haife shi, kakansa na wajen uwa ya sa masa suna Abdulrahman. Amma daga baya mahaifinsa ya canja sunan zuwa Shahrukh, ma'ana fuskar sarki, wanda shi ma ya zaɓi ya yi amfani da Shahrukh. Jarumin ya fito ne daga dangin musulmai waɗanda suke zaune a New Delhi masu matsakaicin ƙarfi. Mahaifinsa marigayi mai suna Taj Muhammad Khan ya kasance babban ɗan kasuwa kuma shugaba a wani kamfanin sufuri. Da mahaifiyarsa marigayiya mai suna Latif Fatima, wacce ta kasance majistare kuma 'yar aikin sa kai ga al'umma. Iyayen nasa sun kasance sun yi auren soyayya, kuma labarin soyayyarsu ya fara ne daga asibiti a lokacin da mahaifinsa ya ba da kyautar jini ga mahaifiyarsa lokacin da ta kwanta jinya. Shahrukh ya kasance jika ga fitaccen ɗan siyasar nan na Indiya mai suna Shahan Nawaz. Shahrukh ya kasance yana da 'yar uwa guda ɗaya mai suna Shahnaz Lala Rukh, wadda suka zauna tare da ita a gidan haya a Delhi. Sannan a ranar 25 ga watan Yuni na shekara ta 1991 ya auri budurwarsa ta jami'a mai suna Gauri Chibber,
wacce a yanzu ta kasance mai shirya fina-finai a masana'antar fim ta Indiya.
Shahrukh ya kasance yana da babban ɗansa mai suna Aryan Khan da kuma ƙaninsa mai suna Abram Khan. Sannan har ila yau jarumin yana da 'ya mace wacce ita ce take bin Aryan mai suna Suhana Khan, wacce ta bayyana ra'ayinta na ba ta son ta bi sahun mahaifin nata, wato sana'ar fim. Jarumin ya samu hotunansa na ƙuruciya da hotunan auren mahaifiyarsa da mahaifinsa tare da duk wasu abubuwa na tarihi na ahalinsa a kyamarar da mahaifinsa ya bar masa. Wanda wannan kyamara tana ɗauke da abubuwa da yawa na tarihi wanda suka shafi rayuwar Shahrukh.
Inda ya fara fitowa a cikin fim a shekara ta 1992 a cikin wani fim mai suna Deewana, yayin da a shekara ta 1994 ya fito a jarumin wani fim mai suna Kabhi Haan Kabhi Na.
A mafi ƙanƙantar matakin albashi na rufi 25,000, wanda fim ɗin bai samu ɗaukaka sosai yadda ya kamata ba. Amma a shekara ta 1995 ya yi wani fim mai suna Dilwale Dulhania Le Jayenge. Fim ɗin ya samu karɓuwa da ɗaukaka a ƙasar ta Indiya baki ɗaya.
Shahrukh ya lashe lambobin yabo 14 daga cikin guda 30 da aka gudanar, kuma ya samu kyaututtuka na musamman wanda guda takwas daga ciki ya fito a mafi kyawun jarumi. Duk da cewa bai taɓa cin kyautar gwarzon fina-finai na ƙasar Indiya ba a wancan lokacin, amma ya samu kyautar lambar yabo daga gwamnatin Indiya a shekara ta 2005. Amma a nan gaba za mu kawo muku taƙaitaccen tarihi akan ci gaban da ya samu na rayuwa a duniyar fim baki ɗaya. Kada ku manta ku danna mana subscribe idan wannan shine zuwanka na farko,